Ni dai suna na Ahmad Muhammad, ana min laƙabi da Badayi, kuma ni ne limamin masallacin Gandun Albasa na Sheikh Malam Muhammadu Maluwa. To, shi karatu, kasancewar gidanmu gidan makaranta ne, haka muka tashi muka samu kanmu. Da farko ni na rayu da kakana, shine malaminmu na farko wanda yake karantar da mu makarantar allo. Mun yi karatun allo a wurinsa. Muna cikin yi kuma yana nan da ransa, sai mahaifina ya karɓi makaranta ɗin, yake ci gaba da koyar da mu. Daga baya kuma yake koyar da mu har littattafai. To, muna cikin karantun littattafai sai shi mahaifina ya ga ya kamata ya shawara cewar mu yi kuma karatun zamani. Amma duk da haka karatun zamani ɗin irin na dai addini ɗin ne, tunda akwai makarantu wanda suke karantar da Arabic and Islamic Studies tun a wancan lokacin, irin su SAS, irin su GATC Gwale da Aliya. To, sai muka samu kanmu, ko ni na samu kaina a GATC Gwale, nan Government Arabic Secondary School. To, kuma a nan makarantar ɓangare biyu ne. Akwai ɓangaren grade 2 wanda suke kamar su ne 'yan boko. Akwai kuma ɓangaren HIS, shine Higher Islamic Studies a wannan lokacin. To, nan ɓangaren na yi nan Higher Islamic Studies, tunda a wannan lokacin 'yan boko suna yin shekara 5, mu kuma 'yan Arabiya shekara 4 ne. Saboda duk yawancin manyan mutane ne tun a wancan lokacin. Za ka sami limamai, za ka sami manya-manyan malamai, waɗansu ma kawai takarda suka zo nema a wannan makaranta ɗin. Amma sai aka samu cewar duka fannonin ilimi sun yi shi. Domin ba na mantawa, akwai ajinmu abokin mahaifina, amininsa ne, kuma za ka gan shi kuma hafizi ne ɓangaren, babban mutum ne da girmansa da gemunsa. Haka izo, ban gane ma abokin shi mahaifina ba ne, saboda shi malam wani lokacin jifa-jifa ina zuwa. Sai kawai ya gan shi ya ce, "A karmakalla, me ya kawo ka nan?" Sai ya ce, "A karatu na zo yi." Ya ce, "A'a dai ka zo dai ka zauna tare da yara ka ga yadda al'amarin yara suke kasancewa." Sai ce, "To ai ka san zamani sai da takarda." Ya ce, "Wannan gaskiya ne." Ya ce, "Amma ka ban sha'awa, ka burge." Saboda haka Malam Abdulhamid, Allah ya ji kansa, ya rasu. To, wannan ya bani wato wani abu mai girma a zuciyata, cewar a ajin da nake har ga abokin mahaifina, kuma daman dukkaninsu aka gansu manya ne, mun kuma lokacin muna 'yan ƙanana. Ai daman a nan tun a gida mun fara karatu da shi malam nawa, shi Sheikh Malam Muhammadu Maluwa, muka fara karatu da shi, Allah gafarta masa, shi ne mahaifina. To, ka san abun tun da an ɗan kwana biyu, amma dai ni wato sai in ce kuɗuwa ake cewa jakar malam ko? To, ba ta wahal da ni sosai ba kamar ni lokacin yaktar ba sa'atu wani shakar kamar ɗin na ɗan wahala kaɗan a cikin ta, gaskiyar magana, a wannan lokacin ba na mantawa. To, ka san shi Alƙur'ani kogi ne. Abinda mutum yake so ya karanta, wato sai ka gani duk abin da yake shafa akan maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi mun jin daɗi a Alƙur'ani. Duk sanda nake karantawa, ina maganar aka faranta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a ciki, to wannan hankali na ya fi karkata zuwa wannan gun. Wata aya da ta Take falala ga Annabi, take faɗar waɗansu abubuwa nasa na garaɓasa da Allah yi masa ɗin nan. To duk irin waɗannan surorin ina da sha'awar in ji ina karanta su, ko ni kaɗai ko a sallah ko kuma dai a cikin raina ina ban daɗi. Wani lokacin kuma abin da yake kamar da ake cewa rarrabka ga Annabi, sai ka ga ban fiye son karanta shi sosai ba, amma ba wai kan ba na so ba ne. To malaman dai da na tasirantu da su dai, da farko gaskiya kakana, sai mahaifina. Sunan kakana sunansa Sheikh Malam Usaini, ana ce masa Malam Yan Biyu. To daga nan, banda wannan karatu na zamani da aka yi nan malamai na makaranta, sai kuma malam muke zuwa da shi guraren malaman. Shi mahaifina sai yake ɗauka na inda ta makaranta, sai tafi da ni wajen malamansa fa. Shi ibiya nasa, ni in biya nawa. Shi ibiya nasa, ni in biya nawa. Ban kai in guje gun ba, amma haka yake ja na sai mu tafi. Wanda ba na mantawa kamar irin su Sheikh Malam Isa Ƙofar Mata, Allah ji kansa da gafara. Malam ya tasiranta da Malam Isa Ƙofar Mata ƙwarai da gaske, wanda muna zuwa har gidan ɗan uwan amininsa, gidan Sheikh Malam Ahmadu, shi ma a nan kuma Ƙofar Matan yake. To daga nan kuma sai nake raka shi gidan Sheikh Mai Hula. To gidan Sheikh Mai Hula gaskiya ni ba karatu nake a lokacin a gurin ba, tunda ni ban isa ba. In na kai shi dai haka babur nake zuwa da shi, nake goya shi, na kai in iya goya shi a lokacin a babur. Zamana nake yi ma ni karatu ma ba sauraren sa wani lokacin sosai nake ba, amma dai ina jin abin duk da ake yi na karatuttuka, kuma na ji sosai abubuwan da ake ciki. To daga nan ma malam ya kai ni gidan, Allah ji ƙare, Malam Ƙani. Malam Ƙani nan a Gwale yake, a nan a Gwale yake. To daga nan kuma sai ni da karan kaina sai nake kai kaina guraren waɗanda nake ganin zan yi karatu tare da su. Waɗansu ma abokanai na ne, waɗansu ma abokanai na ne muke yin karatu da su. Akwai wani mutum, Allah ji kansa, shi ma ya rasu, mutumin tsakanin Yola da Adamawa. To shi fahimtar da Neymar ya fahimci Arabiya sosai daidai gwargwado. Malam Adamu ake cewa da shi. Shi kuma karatu izo da shi nan garin, a SAS yake karatu. Ni kuma sai nake zuwa gunsa nake yin karatu, muke yin karatu. Da muke yin karatu tare da shi, shi Malam Adamu. To gaskiya mun yi Arabiya da shi, irin su adab, irin su muntakhab. Shi muntakhab mutali'a ce. To abubuwa ne dai na Arabiya mun yi da su. Sannan na manta, Allah ji kansa da gafara, akwai wani malam da ake cewa da shi Malam Rufa'i, baban su Dakta Ahmad Rufa'i. A nan yake, nan tsallake, shine limamin masallacin gidan wakili da ake cewa a nan kusa da mu haka. To mun je wurinsa, shi ma na karanta Arabiya tare da shi. Gaskiya mun yi Ajurumiya a gurinsa. Gurinsa, Allah ji kansa da gafara. Yake wato yana mana nasiha ƙwarai da gaske, yana mana nasiha matuƙa da gaske. Allah ji kansa, ana cewa da shi Malam Fari. To akwai ɗansa, shine abokina Bello Rufa'i. To shi ina jin ko a Central Bank yake aiki da injiniya ne da shi Bello. To mun yi abubuwa da irin waɗannan haka zuwa gurare na karatu daban-daban. To ka san wani abun sai ka ji kamar tsoro kake ka faɗa saboda rayuwa ta. Wallahi ni abin da na fi so a duniya, sallah. Gaskiya ina sha'awar sallah, musamman fa ta nafila. Ni kawai abin da na fi sha'awarta, ina da sha'awarta. Amma kuma bana yawan son azumi. Ni burina to sai ne wa Allah godiya. Allah ya cika min burina kamar yadda ya cika wa mahaifina burinsa. Burina daman shi Allah ya taimake ni na yi haƙuri. Ka san ka zauna da iyayenka kai haƙuri da biyayya gare su, wannan sai taimako na Allah. Taimako na Allah da ban bauɗe musu ba.
Ne Allah ya taimake ni na bi shi daidai gwargwado, mun zauna da shi ƙalau, kuma har ya zama cewar ya wafati, Allah ya sa zama ni ne khalifansa. To kaga wannan buri na ya cika, tunda duk wani abin da zan yi yanzu a rayuwata, in ce ina riƙe da aikin da babana ya yi, kuma aikin nan wanda wato zan iya alfahari da shi a duk duniya. To ai kaga sai in ce Allah ya taimake ni, Allah ya cika min burina. A yau tun da ni Bahaushe ne, ka san ba abin da zan iya cewa da kai, sai in ce da kai abin da iyayena suka fi so shine tuwo. Yawanci abin da ake yawanci kenan za ka ga Bahaushe irin ka samu tuwo ka ci, amma dai musamman dai tuwon a ce dai ai sa'a a ce da nama dai dafi.